Sannan dukkan wanda ya zaɓi ya zauna cikin jahilci a cikin al'ummar mu ta musulmai, ya zaɓi ya zauna cikin jahilci, wani yana wasa da kwakwalwarsa, ya ƙi nemi ilimi, to yana da kamanceceniya da Kirista. Duk ayar da ke zargin Kirista a cikin Alƙur'ani ko hadisin da ke zargin su ya shafe ka ta kusa ko ta nesa. Yaushe ne zaka tsira daga tuhumar ayar da suke magana akan Yahudawa, daga tuhumar ayoyin da suke magana akan Kirista? Shine idan ka yarda ka yi ilimi baka zaɓi son zuciya ba, kuma idan ka yarda ka yi aiki da ilimi, wato kar ka yi aiki da jahilci. To a wannan lokacin ka korewa kanka kamanceceniya da Yahudu ko da Nasara. Ubangiji ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunansu. Wato kenan mai hujja ya kawo hujja, su kuma sai su kawo surutu. Mai bayani ya kawo bayani, su kuma sai su tayar da hayaniya. Wani lokacin ma idan ana karatu su ce a tayar da rikici, a tayar da hayaniya. Wannan sunnar kafaran da kenan. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Suka ce idan kun ji ana karanta alqur'ani kar ku saurara, ku yi surutu dan ku ci galaba, dan idan kuka bari kuka saurara za ku gane. To shi kuma baya son ku gane, su kuma ba sa son ku gane, to sai ku tada hayaniya. To idan aka tada hayaniya kaga babu ganewa, an tashi da hayrani, hayaya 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 hayaya. Ma'ana ka mayar da alqur'ani wajen surutu, wajen zagi, wajen ashariya, inda ake karanta ayoyin Allah, a karanta hadisan manzon Allah, a karanta maganganun sahabbai da tabi'ai. Wani daga cikin shugabannin yan bid'a wanda ya zo kwanan nan garin yake cewa idan kun ji Ahlus sunna suna karanta alqur'ani ko suna karanta hadisi ko suna wa'azi, to iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan gurin yana tuhumar hankalinka, ya mayar da kai mahaukaci. Domin in ya yadda kai da tsatsai ne sai ya ce to ka saurara ka ji, inda ya daidai ka karɓa, inda bai daidai bar musu kayan su. In ka ji Ahlus sunna na karanta alqur'ani ko suna haddasana haddasana ko suna tafsiri ko suna wani abu, to tsaya ka ji. In ka ji sun fassara daidai ka karɓa, in ka ji abin da son zuciya ne tsantsa, ƙyale musu kayan su. Idan ya ce maka haka to ya girmama hankalinka da tunaninka, ya yadda kai ɗa ne irin yadda yake shi ɗa ne. Amma sai ya ce da kai in ka ji ana karatun iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan bai mayar da kai ɗa ba, ya mayar da kai bawa. Bai mayar da kai bil adama ba, ya mayar da kai dabba. Bai mayar da kai mai hankali ba, ya mai sai ka mara hankali. Dan me zaka ce iyakaci ana karanta Qur'ani kuma in fita a guje? Ana karanta Qur'ani kuma in gudu, ana jan aya kuma in tashi in yi surutu in yi hayaniya. Fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imrin minhum an yuta. Me ya same su ana wa'azi sai su gudu, sai su kawar da kai, sai su juya baya? Me ya same su? Ka'annahum humurun mustanfira, kamar jakuna na daji. Haka Allah ya ce jakin daji, farrat min qaswara, waɗanda suke gudu in sun ga zaki ko in sun ga maharbi. Ma'ana duk wanda ya ce in ana karanta Qur'ani ka gudu, ko in ana karanta Qur'ani ka yi surutu, ka yi hayaniya, ma'ana ya mu'amalance ka da waɗannan ayoyi na cikin suratul Mudaththir. Ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunan su. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika hasken sa. Ubangiji ta'ala shi ke taimakon sunnar annabi, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu bace. Sun fi mu shekaru, an riga sanin su kafin a san duk wani malamin sunna. To amma kuma sai ake sauraron Ahlus sunna, ba a sauraron su. Shi Ahlus sunnan ba dan fuskarsa ko zanen da ke fuskarsa ba ake sauraron sa, saboda abin da yake ɗauke da shi na ayoyin Alkur'ani da hadisai, wanda zai faɗa sai mutane su ji ya dace da fitra da Allah halicce su akai, tsarki da Allah halicce su akai, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Abun ba shekaru ba ne, in ka faɗi gaskiya sai a bi ka ko baka da shekaru. In ko kai ƙarya kai dabaru da kwane-kwane sai a kauce ma duk girman rawaninka, duk shekarunka. Wallahi ba wanda zai saurare ka. Haka ne ko ba haka ba ne?